Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Yayin da wannan dabba mai kai biyu ta ga su Bawa Fallus tsaye a gabanta riƙe da makamai, sai ta fasa kai wa Sharifatul Masliya hari, ta afka wa su Fallus. Nan fa suka fara gwagwarmaya da ita. A sanannen Sharifatul Masliya ta fuskanci halin da take ciki. Cikin sauri da takaici ta miƙe tsaye ta gyara surar jikinta, sannan ta rufe fuskarta ta koma gefe ɗaya ta tsaya tana kallon artabin da ake yi tsakanin wannan dabba da su Yarima Rayanul Hassanu. Abin mamaki shine Yarima Rayanul Hassanu ya kasa taɓuka komai akan dabbar, duk da cewa kuwa ya yi babbar jarumtaka sa'ad da aka yi yaƙin nan tsakaninsu da ƙasashen arna uku. Shi kansa sai da ya dinga mamakin kansa, har ma yana tambayar kansa a cikin zuciyarsa yana mai cewa, wishin ina ƙarfi na ji jarumtaka ta irin waɗanda na yi amfani da su a gagarumin yaƙin da muka yi da su Sarki da Ruful Auzal? Abin da Yarima Rayanul Hassanu ya manta shine wancan ƙarfin da jarumtaka ba a jikinsa suke ba, taimako ne kawai daga Allah bisa wannan addu'a da ya yi ta karantawa a bakinsa. Yanzu kuwa ya manta da wannan addu'a, yana yaƙar dabbar ne da iyakacin ƙarfin damtsansa. In ba da ma agajin Bawa Fallus ba, da tuni dabbar ta hallaka Yarima Rayanul Hassanu, domin kuwa ta kawo masa mugayen harare sama da guda 20 da wannan ƙahonni masu tsinin tsiya. Sai da aka shafe kusan sa'a guda ana ɗauke ba daɗi tsakanin dabbar da su Yarima Rayanul Hassanu, sannan da ƙyar da su ɗingoshi Bawa Fallus ya samu ya shamace ta, ya caka mata takobi a ƙirji. Nan take takobin ta huda ta ta ƙirjinta ta fito ta gadon bayanta. Kawai sai dabbar ta sulale ƙasa ta faɗi ƙasa mataciya. A lokacin ne shi ma Bawa Fallus ya faɗi ƙasa saboda tsananin jikata da kuma rauni ukun da ke jikinsa. Cikin sauri Sharifatul Masliya ta rugo ta taimaka wa Rayanul Hassanu, suka kama Bawa Fallus suka tashe shi tsaye suka tafi da shi zuwa inda keken dokinsu yake. Da zuwa sai Yarima ya ɗauko wata jaka ya fiddo garin magani a cikin ya sanya shi a cikin raunin Bawa Fallus, sannan ya ba shi ruwa ya sha. Ko da Bawa Fallus ya ji ɗan ƙarfi a jikinsa sai ya ce, ya shugabana, ai sai ka tashi mu yi sallah don kada lokacin ta fita. Ba tare da wata gardama ba kuwa Yarima ya miƙe suka tada sallah. Ita ma Sharifatul Masliya sai ta alwala ta bi su jam'i daga bayansu. Bayan an idar da sallah ne an shafa addu'a, sai Sharifatul Masliya ta shiga cikin keken doki ta ɗauko guzurinsu na abinci. Ta zo ta zuba wa Yarima nasa daban, sannan ta zuba wa Fallus nasa. Daga bisani ta ɗebi nata ta tafi gefe guda ta juya musu baya ta kama cin abincinta. Tsawon 'yan daƙiƙu Yarima Rayanul Hassanu da Bawa Fallus sun kasa sa hannu su ci abincin, sai kallon junansu suke kuma suna duban inda baiwa Sharifatul Masliya ke zaune. Aikwa sai jikinta ya bata cewa ba sa cin abincin, don haka sai ta waigo ta dube su. Cikin tsananin mamaki ta taso daga inda take zaune da abincin nata ta dawo dab da su ta zauna, sannan ta dube su a natse ta ce, ina dalilin rashin cin abincin? Da farko sai suka dubi juna suka kasa ba da amsa, amma daga bisani sai Yarima Rayanul Hassanu ya dube ta ya ce, yake wannan baiwa ma'abociyar kyawu da kwarjini, ke kuwa ya aka yi kika ɓoye kanki a cikin gidanmu da birninmu? Ya zamana babu wanda ya san da ke sai a yanzu da wannan tafiya ta haɗa mu. Na rantse da girman Allah, ko a wajen masana tarihi ban taɓa jin labarin mace mai irin kyawun ki ba, domin kuwa baki isa ya iya siffata iyakar kyawun ki ba. Ko da Sharifatul Masliya ta ji wannan batu sai ta yi murmushi sannan ta rasuna ta ce, ya shugabana, kai sani cewa labari na mai tsawo ne domin sai mu kwana uku a nan ina zai nemi kushi ban ƙare ba. Tun kafin mahaifinka Sarki Ubaidu ya siyo ni daga ƙasar Sham a lokacin da muke da shekara 5 a duniya, zuwa lokacin da na girma a cikin wani keɓaɓɓen wuri a gidanku inda aka killace ni ba tare da kowa ya san da zamana ba face mutum biyu rak. Waɗannan mutane kuwa su ne Sarki Ubaidu da matarsa Badi'atu. Ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa yanzu kamata yi mu fara tattaunawa akan yadda za mu shiga cikin waɗannan manyan ƙasashe uku har mu sami nasarar abin da ya baro mu daga gida. Na alƙawarin duk ranar da muka sami nasarar kammala abin da ke gabanmu za mu zauna na baku labarin tarihin rayuwata.
Abu na farko dai yanzu ina mai ba mu shawara da mu fara shiga birnin Baitul Balus a inda Sarki Yazid ke mulki, wanda ke da ‘'yar uwarsa Rahisa, wata kyakkyawar budurwa kamata. Ba za mu shiga wannan birni da rana ba, ido na ganin ido, sai dai mu shiga da farkon dare. Ya shugabana, ka yi sani cewa ina da wata addu'a wadda zan karanta na tofa a fuskarka, insha Allah idan na yi ta kamanninka za su sauya zuwa shigen na Sarki Yazid. Don haka za a karɓe mu hannu biyu a birnin Baitul Balis. Kai tsaye sai mu nemi a kai mu har fadar sarki domin mu gana da shi. Idan har muka sami nasarar haka, sai ka ce da shi kai mai magani ne ba boka ba, kuma ka zo ne daga can nisan duniya wata ƙasa daban. Ka gaya masa cewa ka samu labarin halin da ‘yar uwarsa Rahisa ke ciki, don haka ka zo ne ka yi mata magani. Idan ya tambaye ka ladan aikinka, ka ce da shi baka buƙatar komai face a dinga turo maka dukkanin marasa lafiyar ƙasar kana yi musu magani. Haka kuma idan ya tambaye ka tsawon lokacin da za ka yi a ƙasarsa, ka ce da shi wata ɗaya za ka yi kacal. Yayin da Sharifatul Masliya ta zo nan a zancenta, sai mamaki ya kama Yarima da Bawa Fallos da Jarumi El Najib. Rayanu Lassanu ya dube ta ya ce, "To menene dalilin da yasa kika ce kada mu shiga cikin birnin da rana? Kuma me yasa kika ce na ce da Sarki Yazid wata ɗaya kacal za mu yi a birnin sa?" Sharifatul Masliya ta yi ajiye zuciya ta ce, "Ya shugabana, ka yi haƙuri da ni a yanzu domin ba da lokacin amsa tambayoyinka, saboda amsa ta mai ɗaukar dogon lokaci ce. Abin da nake so da ku kawai ku tashi mu ci gaba da tafiya, domin akwai sauran kwanaki 9 a gabanmu kafin mu isa birnin farko, wato birnin Baitul Balus inda Sarki Yazid ke mulki." Ko da gama wannan jawabi sai baiwa Sharifatul Masliya ta miƙe tsam ta tafi zuwa keken doki ta yi zamanta. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Yarima Rayanu Lassanu da Bawa Fallos da Jarumi El Najib ma suka miƙe tsaye. Suka yi shiri suka hau keken dokin aka ci gaba da tafiya. To masu sauraro, me zai faru idan su Yarima Rayanu Hassanu suka isa birnin Baitul Balus inda Sarki Yazid ke mulki? Ina labarin Kahazib ibn Musaila, mutumin da Waziri Sham ya koyar da shi ilimin addinin Musulunci domin ya tafi birnin Nurul Jalis ya ɓatar da musulmai? Shin Gimbiya Sharima, Gimbiya Balhira da Gimbiya Rahisa za su warke daga cutar da ke jikinsu? Waɗanne irin abubuwan al'ajabi ne za su faru yayin wannan tafiya ta su Yarima Riyanul Hassanu zuwa ƙasashen uku? Wai shin ƙasashen arnan uku za su sami nasarar ganin bayan birnin Nurul Jalis kuwa? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce waɗo a littafin Rundunar Ajali littafi na uku domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na jagoranci karanto muku littafin nake ce masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Rundunar Ajali littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani wahalar da kanku ba. Za ku yi samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam, El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.